Me yasa matan Kannywood ba sa ganin laifin yarinyar da bidiyon baɗalar BF ɗinta ya fita sai na saurayin? A halin yanzu dai wannan tambaya ne da mutane ke ta yi a kwanan nan, inda aka ce me yasa matan fim ba sa yin irin wannan abu kuma ba sa goyon bayan shi saurayin sai na yarinya, sannan kuma ba sa ganin laifinta sai laifin saurayin. Wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce, inda mutane da dama suka bayyana mabambantan ra'ayoyinsu. To a halin yanzu dai ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin abubuwan da suka wakana, yadda 'yan Kannywood ɗin mata suka caccaki wannan saurayi sannan kuma suka goyi bayan wannan yarinya. Sai ku gani wa idon ku dai, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka raba mu da tsautsayin da zai zame maka kaddara. To da farko dai da iyayen yarinyar nan zan fara. Ubangiji Allah ya baku haƙuri. Ku yi haƙuri. Allah ya baku haƙuri. Sannan kuma dan Allah dan Annabi ku sa ma yarinyar nan ido. Kar ku bari ta fito ko ta kashe kanta ko kuma ta yi yunƙurin halaka kanta ko kuma ta ji wa kanta ciwo. Saboda wannan kaddara da ta same ta masifar kaddara ce. Ubangiji Allah ka yaye mana. Na dawo kanka. Kai da ka fitar da bidiyo. Waye ya ce maka mu muna son bidiyo? Waye ya gaya maka cewar mu muna so mu ga bidiyo? Kai da kake son ka ga bidiyo, kai za ka bar shi a cikin wayanka sai ka je kai ta kallo, ka tafi da shi har kabarinka. Menene ribar ka? Meye ribar ka dan ka fito mata da bidiyo? Idan kai da aka kai da kai bidiyon kai ka fito da shi, wallahi wallahi ka cuci iyayenta, ka cuci iyayenka. Ku ku je can ku je ku karata. Wannan rayuwar ku ce, duk abin da mutum ya ga zai iya shi zai yi. Amma ina ƙara ba da haƙuri ga iyayen yarinyar nan, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. Allah ya shirya mu baki ɗaya. Kai kuma kai da ka fitar da bidiyo, Allah isaka mata, Allah isaka mata. Sannan ita ma tana da laifi, wai ba wai ba ta da laifi ba, tana da laifi. Babu ruwana da ita. Ni da iyayenta na zo, iyayenta na zo in ba haƙuri. Sannan kai da ka fitar da bidiyon, Allah ya wadaranka, Allah ya saka mata. Allah ya saka mata. Ai kowanne abu, ko harkar zunubi ce, akwai haki. Harkar zunubi, wannan harkar zunubi akwai haki. Wannan abin da kai ba abu ne mai bullewa ba, to Allah sai ya saka mata wallahi. Allah sai ya saka mata. Mu ba ma buƙata, ba ma so. Kai da kake so ka je kai ta kalla mana, ka bar shi a iyayenka mana. Amfanin ka fito da shi ka tura, to mun gani. Faɗa min ribar ka. Me ka samu? Me ka samu? Iya bala'in bakin ma da laifi fa ta yi lali. Amma fa a yanzu fa ba a ganin laifinta, laifin ka kai da ka fitar da bidiyon, kai ne, kai ka fi kowa, kai da ka fitar da bidiyo. Allah ya saka mata, Allah ya saka wa iyayenta. Ubangiji Allah isa abin da ka yi, Allah ya ninka maka, ya ninka maka, Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da kai. Tunda ko a menene akwai haƙƙi, ko a harkar zunubin ce ma akwai haƙƙi. Balantana irin wannan mummunan abu. Wallahi duk wanda ya ga wannan abin sai ka tsaya ka yi mintuna kafin ka ce komai, saboda ba ma ka da abin da zaka ce. To me zaka ce? To ai ya riga ya fitar. Ya riga ya fitar. Ubangiji Allah ya kare mu daga mummunar kaddara. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Allah ya ƙara ba iyayen yarinyar nan haƙuri da danginta ga baki ɗaya, su su kaɗai nake ji. Can su je su ƙarata, su da suka je suka yi abin su. Da iyayen yarinyar nan Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ƙara musu haƙuri. Da kai da ka je ka fitar da bidiyo, Allah ya maka abin da ka yi. Ubangiji Allah ya bi mata haƙƙinta, ya bi mana mu ma haƙƙinmu, saboda ai ba dole mu ba ne ba sai mun ga bidiyon. Kai da kake so ka gani, kai ka bar shi a cikin waya mana. Iyayen yarinyar nan, dan girman Allah ku kula da ita. Yarinyar nan ku ja ta a jiki. Kar ta je ta sha wani abu ko ta halaka kanta ko kuma ta ce za ta kashe kanta. Mai faruwa dai ta faru, kai kuma Allah ya tozarta rayuwarka kai da ka fitar da wannan bala'i.
Ya Rabbi Allah ka kare mu, ka raba mu da mummunan kaddara. Wato ko wannan shine ake cewa duk wanda ya ƙi jin bari ba ya ƙi jin oho ba. In baka yi sharan masallaci ba, kai na kasuwa. Wato ko ina ta jin ana ta putting blames a maza, ana cewa namiji ne mai laifi, namiji kaza, yaudara, maza kaza, waye mutu waye dawo. One thing about musulunci ko, duk wanda ya ƙi bin tarbiyyan da musulunci ya ɗora shi a kai, duk wanda iyayen shi ke ƙoƙarin ɗora shi a tarbiyya, duk lalacewan fa iyaye, duk iskancin iyaye, ba su taɓa so su ga cewa sun sa ka a tarbiyya gurɓatacce ba. Sai dai me, Tarbiyyar da suke baka daban, tarbiyyar da mu yara muke zuwa muke ɗaukowa can daban. Wa'ansu da yawa ma tsoron iyayen suke, ba sa jin tsoron iyayensu. Saboda me? Iyayensu ba su gaya musu ba. Suna fakewa da cewa su suke neman ma iyayen abinci, su suke kula da iyayen, suke ciyar da iyayensu, suke zuwa suke raba. Just imagine cewa al'auran mace ne wai zaka ga ana video call 5000, 10,000, 20,000, wai mu yi video call ki nuna min tsiraicin ki. Matan nan fa gaba ɗaya a cikin kashi 100, kashi 30, kashi 30 su ne waɗanda za a ce an yaudare su ne, an yi manipulating ɗinsu, an yi amfani da so da yaudara da waye-waye aka yi musu wannan bidiyon ba su sani ba. Amma kashi 70 dukkansu duk 'yan banza ne, mazinata ne, 'yan iska ne, masu ciyar da iyayensu da kuɗin zinar, kuɗin haram, masu bin maza ne dukkansu. Babu expert, babu wanda ba expert ba a cikinsu. Yanayin yadda za ku ga mace tana goho, tana waye-waye, tana bubbuɗe idanu, tana waye, kasan cewa ta riga da ta lalace, ta riga da ta saba da iskanci da san su suke yi. Wai su fa su suke kifa kyamara suke musu, su suke kafa kyamara da kansu suke ma kansu. Wasu kuma suna kallo wai saboda tsabagen fafarewa da iskancewa da nuna kawai kin isa. Kina zaune wai sex na blue film za a dinga yi, kuna yi kuna kallon junanku, kuna kafa kanku kyamara kuna kallon junanku, a biya ki. Wa'annan abubuwan fa biya ake yi. To kin zo na yi na biya ki, what do you expect? Zai yi duk abin da nake so da video. A daina ganin laifin maza. Idan mace bata kai kafanta ba, mutumin na fa ba daure ta yi ba, ya ja ta ya ce zo ki zauna, zo na daure ki na miki, ba fyaɗe ya yi mata ba. Dukkan su yaran na daga 'yan shekara 13 zuwa 14, 15 har sama, duk ban cire musu hula ba. Yadda zaka ga mace ai yarinya tana kallon kwaran idan namiji ba tsoro ba komai, tana so ta ji abin da ake ji ɗin nan. Dukkan su babu mace ma yanzu, 'yan matan yanzu dukkan su idan namiji yana zuwa baya taba su, wallahi ba sa yarda da shi, ba sa soyayya, cewa suke bai iya soyayya ba. In har namiji yana zuwa taɗi baya taɓa su, in har namiji ya fito musu da gaskiya da gaskiya. Abu ne kullum kuna kallon a social media, mace ta iya kallon blue film, ta iya website na blue film, ba irin iskancin batsan da ba ta ji ba, irin iskancin da ba ta koya ba ta gani, so take ta ji abin da ake ji. Iyaye sun kasa tsaron yaransu, iyaye sun kasa protecting yaransu, iyaye sun kasa ba yaransu dama. Kun dora ma yaranku ƙarfin da ku ya kamata ku dinga kula da su, kun dora musu ne za su dinga kula da ku. To dole a sami iskanci ya yawaitu. Iskanci yanzu ya haihuta, auren ma ba a sanyi saboda me? An dora sai an yi sadaki, sai an yi kaza, sai an biya kuɗin kaza, sai an biya kuɗin kaza, sai an siya gida, sai an sa kaya kaza, sai an yi kayan gyara kaza. Duk wannan abubuwan ya sa iskanci ya zo ya yawaita yanzu, kuma da rashin tarbiyya, rashin jin tsoron Allah. Ai duk inda aka ce an bar tafarkin koyarwa Allah da manzon sa sallallahu alaihi wasallam, wallahi dole iskanci ya yawaitu. Duk yanda za ku yi kuna cewa wai a bari a bari, ba za a taɓa barin wannan abun ba, ba za a taɓa bari ba in ba hauka ba da daƙiƙanci. Ai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. An yi ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, kun ji labarin cewa wannan ya faru a guri kaza, wannan ya faru a guri kaza. Ai wani tarbiyyan ko kuma wani faɗan ko kuma wani abun ba sai an ce miki kar ki yi ba. Daga gani daga wani ya kamata ke ki gane cewa wannan abun da zaki fa it will put you at risk. Riskin kanku kuke yi. So don Allah da Annabi ku daina zuwa kuna cewa maza sun yaudari yarinya ko kuma maza sun mata kaza, sun mata kaza. Ita ta kai kanta. Dukkan macen da zaki ga an mata wani, babu namijin da zai ce miki dole dole sai kin turo min da nude video ɗinki, tsiraicin ki. Babu wani namijin da zai, a cikin kashi 70 kamar yadda na faɗa, kashi 30 ne waɗanda za a musu screen recording ba su sani ba, ko kuma a yi musu video ba su sani ba. Amma duk kashi 70 da duk tatatu ne, yan iska ne. Allah ne kawai yake tonan asirin shi. So in za ku gyara ku gyara, in ba za ku gyara ba haka za a yi ta, tunda gindin ma a wulakance kuke. To dan duniya ta gani dama dama a wulakance yake, ai babu daraja a ciki. Ku raba mu wannan, ku ba wannan, ku ba wannan, ku ba. To dan an zo an saka duniya, duniya ta gani, dama abin da kuke so kenan. Ai abin me yasa zai muku zafi na duniya? Saboda na duniyan ba kuɗi za su biya ku ba. Idan aka gaya muku ba ji kuke ba, ai guma a dinga yi muku haka. Ai shi Allah yanzu baya bari sai an je lahira yake kama mutane. Tun a duniya zai zaki fara girban abin da kika shuka. In dai takaman ki iskanci ne, rashin kamun kai, dole ki dinga fuskantar wa'annan abubuwa. Ai Allah da ya da halitto kaddara kuma ya ce zaka iya canza kaddaranka ta addu'a, ta hanyar practicing hanyoyin kirki. To ba ka practicing hanyoyin kirki, ba ka ibada, sai son abin duniya, sai son iskanci. To ta Allah ba zai dinga kama ku ba yana tona muku asiri? Subhanallah, Allah Ubangiji ya sa mu dace ya kare mu.